Family, ku tsaya ku ji abin da wanga mutum yake gai. Kafin sa muku bidiyon shi, zan ga muku abin da ya ce. Ya ce da Burkina Faso da Niger da Mali, su Najeriya su suna da ƙarfin da za su kutsa su su amso jirgin nan da yake Burkina Faso. Ku saurara dai da kunnunku, magana daga bakin mai ita, daga bayan in dawo in mishi magana.
Hukumar AES, wanda ya ƙunshi ƙasashen Burkina da Niger da Mali, sun ba da sanarwar kama sojojin Najeriya guda 11 da jirgin yaƙin Najeriya da ake ce ma C-130 a Bobo Dioulasso a nan ƙasar Burkina Faso, wai da cewa jami'an tsaron na Najeriya sun yi saukan gaggawa a filin jirgin sama na wannan yankin ba tare da izini ba. Kuma ana zargin kamar suna daga cikin team na sojojin Najeriya da suka kai ɗauki suka dawo da mulki ga farar hula a ƙasar Benin. Wanda in wannan bayanin ya tabbata, al'amari ne na diplomasiya da za a tattauna a tsakani, wanda ƙungiyar na AES suke barazanan cewa in haka ya ƙara faruwa za su tarwatsa jirgin, za su kai hari, za su yi waye-waye da sauransu. Eh, ƙasashe da dama na iya saukan gaggawa in jirgi zai samu matsala ko wani abu, sai dai da ya zamanto su daman mulkin soja ake a ƙasashensu, kuma akwai rashin jituwa tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS. Sannan tarayyar Najeriya, ina shaidawa fa su sani cewa muna da ƙarfi da izza da za mu iya kutsawa ƙasar Mali mu ƙwato jirginmu da mutanenmu da komai da komai. Najeriya na da wannan ƙarfin. Duk in ka haɗa ƙarfin Malin, Burkina da Ginin gaba ɗayansu, dukkansu sojojinsu ba su kai 50,000 ba, duka ƙasashen guda uku. So Najeriya ta fi ƙarfinsu. Najeriya ba sa'ansu ba ce, ba tsaransu ba ce, kawai dai sakaci da shirme.
Kowane makaryaci ya samu damar kafe kamara sai ya ga abin da ran shi ke so. Mun saurare ka, mun ji abin da kace. Ga kama wangarar di family, ku yi mini partagen bidiyon nan, il faut que ya gane ta, saboda mu ne nan AES, kuma dole mu yi protection AES. Kace wai Burkina Faso da wai wata Niger da wai kabur wai da wai wata Niger wai da wata Mali, wai kuna da ƙarfin da za ku iya kutsa wai ku je ku amsu jirgin kuwai da sojojinku. Wallahi ƙarya kake. Na rantsi da Allah, kai in baka san abin da kake ba, su manyan naka sun san me suke, sun san rijiya ba gurin wasan yaro bace. In ka iya tahiya daga nan har Burkina Faso ka amso jirgi da sojojin da suka je suka taka doka, kai dai na iya in saurara in zuba maka ido in gani. Amma ka ce wai shugabannin ku sakakin su ne wai, amma suna da ƙarhin nan, sakakin ƙarya kake. Ba su da wannan ƙarhin. Inda suna da wannan ƙarhin, da ban sha muku kai ba, su ci gaba da ɗauke uwayenku da matanku da ɗiyanku, suna ɗauke suna kai su cikin daji, suna cewa sai kun ba su kuɗi ku ba a sako muku mutum. Wani sai kun ba da kuɗin ma a kashe shi, kuma a sako muku gawar shi. In ku yi sa'a ma gawar tashi ba ku gare ta. Nan barajima ba sarki guda da su kutum aka ɗauke muku. Ko film ce ake a ƙasar kuwa? Film ne da shugabanninku da ku in duka kuke haɗuwa ku yi. Ba zawa ba ne kuke ku yi abin ga me yake da suna, ku yi abu wai wanda yake shine mai gyara ku. Ku irin wanga critique na neman trending shine kawai aikin ku. Ka gane? Ku bar zuwa kuna shiga lamuran ƙasar mu inda wanga su kuka shiga lamarin mu, kuma jirgin ku dole a kama shi, dole a hukunta shi da sojan naku, saboda sun kama territory inda ba tasu ba, ta Burkina Faso. Muku abin da ya shahi Burkina Faso ya shahi Niger, ya shahi Mali. Kar ka sake yi mana irin wayannan maganganun nan, sakaran banza. Kai in banda baka da hankali, kai ne zaka cewa wai shugabannin ku ma da kake ce ma wai su ne ba su san aikin da suke ba. Kai ne an baka san aikin da ka je ka koya musu. To su sun san Burkina, sun san Niger, sun san Mali, sun san wace ce IS. Ba IS.